خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسند.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azumi yana daga cikin ibadoji masu daraja, masu kima, masu muhimmanci. Da haka azumi ya kasu kashi biyu: akwai azumi na farilla, akwai azumi na nafila. Shine Allah Ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma da yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda suka yi imani, haƙiƙa an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummomin da suka shuɗe gabaninku, wanda ke yin azumi din yakan sanya muku an taƙawa, jin tsoron Allah, kusantan abin da yake so, nisanta abin da baya so. To wannan ya shafi azumi na farilla wanda yake na Ramadana da abin da ya kama da wannan. Sai kuma azumi na anin nafila. Azumin nafila wanda yake da daraja, wanda yake da muhimmanci, akwai azumi na watan Muharram, wanda yake a wajen watan Muharram ga baki ɗayan shi ana so a yawaita yin azumi a cikin shi, kamar da ya tabbata a cikin hadisi na Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ya ani fitar da shi, cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: afdalus siyami ba'd ramadana shahrullahi al-muharram, wa afdalus salati ba'd al-farida salatul layl. Lalle mafificin azumi bayan azumin watan Ramadana shine azumtan watan Allah mai alfa, shine wata na al-Muharram. Sannan mafificin ainihin sallah bayan sallah ta farilla ita ce sallah ta an dare. To kenan anan dukkan watan Muharram gabaki ɗayan shi wanda muke tunkaran shi nan da kwanuka 2 zuwa 3, zaka tadda yana daga cikin watan da ake buƙata a yawaita yin azumi a cikin shi. To a cikin shi wata ɗin na ainihin Muharram, shi kuma akwai wasu kwanuka wanda suke masu daraja a cikin watan Muharram ɗin, man kwana 9 da kwana 10 na watan Muharram wanda ake kiransu Tasu'a da Ashura. To wannan azumin Tasu'a da Ashura shi yafi shahara a wajen mutane, an fi azumtan shi sama da azumtan kwanuka na Muharram ɗin. Wanda ke shi wannan azumi na ainihin Ashura, a jamhurin malamai gabaki ɗayan sun tafi akan cewa mustahabbi ne yin wannan azumi na 10 ga watan Muharram da kuma 9 ga ainihin watan Muharram, wanda ke wannan yin azumi ɗin yana da falala mai girman gaske, yana kankar ainihin zunuban shekaran da ta shuɗe. Mana kuma kenan idan mutum ya azumin 10 ga watan Muharram na shekara 1441 za ta shigo nan gaba, wannan azumin yana kankare mishi zunuban shi da ya ɗauka a shekara ta 1440 shekaran ta shuɗe, kamar da ya tabbata a cikin hadisin Abu Qatada radiyallahu anhu, inda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa: siyamu yawm Ashura, azumin ranar Ashura, a tasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu. Mana ina neman lada da shi a wajen Allah ya kankare anin zunubai da suka shuɗe na shekarar da suka shuɗe ga baki ɗaya duka ake. Saboda haka naga wannan falala ne wannan azumin yake da shi mai daraja, mai muhimmanci, wanda ke mutumin da yake buƙata a kankar ainihin kurakuran shi da ya ainihin aikata a watan da ya shuɗe, to akwai bukatuwan yalzimci yin wannan azumi a duk shekara. To sannan kuma an so yin azumin 9 tare da 10, ba goman kawai ba, kai azumin 9 tare da ainihin 10 shi ma ana buƙatar haka nan, kamar da ya tabbata a cikin hadisin Ibn Abbas, hadisin Muslim rahimahullahu ta'ala, a lokacin da yake cewa: hina samu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam Ashura, lokacin da manzo Allah yayi azumin Ashura, wa amara bi siyamihi, manzo Allah yayi umarni ce a azumce shi. Qalu, suka ce: ya Rasulullahi, ya manzo Allah, innahu yawmun tu'azzimu al-yahud wan nasara, wannan yini din yini ne wanda Yahudawa da Kiristoci suke girmama shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzo Allah ya ce: fa iza kana al-am al-muqbil, idan shekara mai zuwa ta taho, insha Allah, in Allah ya so, sumna yawmat tasi, za mu azumci rana na 9, 9 da 10 kenan. Sai Ibn Abbas yake cewa: falam ya'ti al-am al-muqbil, shekara mai zuwa bata taho ba, Hatta tuwaffi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, har manzan Allah ya rasu, mana bai yi shi, mana manzan Allah bai azumin Tasu'a ba, Allah ya ɗauki ran shi. Amma kuma a magance manzan Allah ya yi nuni, ya kwaɗaitar lalle a yi shi domin a khalafawa Yahudawa da ainihin Nasara, wanda su Ashuran kawai suke, domin kuma sai aka ce mi Tasu'a, mi ainihin Ashura. To idan mutum bai samu ya yi ainihin Tasu'a ɗin ba, Ashura ɗin kawai 10 ga wata kenan, zai iya yin 11 ga wata. To wasu daga cikin malamai suna ganin zai iya yi shi ma saboda hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu, a inda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: sumu yawmul Ashura, ku yi azumi ranar Ashura, wa khaliful yahuda, ku saba wa ainihin Yahudawa. Sai ce sumu qablahu yawman aw ba'dahu yawman, shi ma kuna iya azumi kafin 10 ga wata ko kuma ku yi azumi bayan 10 ga wata, da ma'ana kun za ku iya tara kafin 10 ko kuma 10 sannan a yi 11. To wannan hadisi wanda Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala ya fitar da shi da Bazzar, hadisin da'ifi ne, bai inganta, bai tabbata ba a haka din. To sai dai idan muka ɗauki wancan hadisi muka kawo na farko, afdalus siyam ba'da ramadana shahrullahi Muharram, watan Muharram duk ana buƙata ya azumi a cikin shi. To idan mutum bai samu yayi Tasu'a ba sai Ashuran yayi domin ya khalafa Yahudawa, zai iya yin 11 ga wata ɗin. Amma ba da wannan hadisin ba, da wancan hadisin muka kawo da ya zo a cikin Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda ya mana maganan cewa mafificin azumi bayan Ramadana shine azumin da ake a watan Allah mai alfarma, shine watan Muharram ɗin kenan. Duk kwanukan watan ana buƙatan a rayar da shi da ainihin azumi akan wannan babin duka akai. Saboda haka nan a wajen mu Ahlus Sunna wal Jama'a, a ranar Ashura rana ne na ibada, rana ne na ainihin azumi, rana ne na ainihin rayar da wannan ranar da azumi kamar manzo Allah ya rada shi da azumi sabon shi, rana ne na ainihin kama baki. Sabanin kungiyoyi guda biyu, su ne Shi'a. Shi'a waɗanda suke sun maida ranar Ashura ranar bakin ciki, su kuma Nawasib suka maida ranar Ashura ranar farin ciki. Shi'a sun maida ranar Ashura 10 ga watan Muharram cewa a rana ne bakin ciki. Wannan kuma ya auku ne daidai ranar da aka kashe jikan manzo sallallahu alaihi wa sallam, Sayyidina Husaini radiyallahu anhu. A wannan ranar aka kashe shi, sai suka mai da shi ranar biki ko kuma ranar bakin ciki na kashe Sayyidina Husaini. Amma kafin kashe Sayyidina Husaini ba a taba samu an mai da ranar ranar bakin ciki ba, rana ne na ainihin ibada kawai. Sannan kuma su ne suka sanadiyan ma kashe su, ko su suka kashe shi. Su kuma Nawasib, makiya Ahli Baiti na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai suka mai da wannan rana ta ainihin Ashura ta koma ranar farin ciki. To sai ka tadda a wannan lokaci ana ƙoƙarin dafe-dafe, amma sabbin ɗinkuna suke ɗinkawa da abin da ya kama da wannan. Bangaren Shi'a sun ƙirƙiro hadisan ƙarya na cewa wannan ranar bakin ciki ne. Haka ma ɓangaren Nawasib su ma sun ƙirƙiro hadisan ƙarya na cewa wannan ranar ranar farin ciki ne da ake kira cika ciki. Amma ba dukkan mutumin da yake cika ciki ba ne a wannan ƙasa ko a duniya ta ainihin Hausa za a ɗauka cewa yana murna ne da an kashe jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Babu kuɗi daga cikin wannan, sai dai mutanen sun taso ana haka din, sun yi riko da wannan hadisai ba dan suna kin iyalan gidan manzon Allah ba, sai dai kawai mu ɗauka wala Allah wani abu na rashin sani na cewa hadisan nan ba su inganta ba. Sannan kuma an mai da ani Ashura ta koma abu na siyasa tsakanin Shi'a da kuma ainihin Nawasib. Amma Ahlus Sunna wal Jama'a su azumi kawai suke. Da haka nan ba ranar bakin ciki ba ne, ba kuma ranar farin ciki ba ne. Sannan ba a dafa-dafan abinci ko sabunta kaya, sai dai al'ada ta mai azumi shine idan ya kai azumin shi yakan ɗan sai abubuwa na marmari, ya ɗan sirka abinci, ya ɗan gyara shi. Wannan babu laifi, ba tare da mutum ya kudirce a cikin zuciyar shi da cewa wannan ranan rana ce ta ainihin farin ciki, ta ainihin biki ba. Wannan shine dai a taƙaice akan maganar Ashura. Muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta ainihin kurakuran da muka aikata a shekarun ta gabata. Allah ta'ala ya ƙara sanya mu daga cikin masu jajircewa akan bauta mushi a shekara mai zuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya tsare ainihin ƙasar da duk abin da yake tinkaro ta na bala'i ko take cikin shi na bala'i. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To haka nan ma zaka tadda a wannan sabuwar shekara tamu ta ainihin musulunci, an samu wasu daga cikin 'yan uwan musulmi sun kwaikwayo daga wajen Yahudawa na yin biki a 1 ga watan Muharram, kamar yadda ake yin biki a 1 ga watan Januwari na shekara ta miladiya. Malamai sun fi akan cewa wanda ya fara kirkiro wannan abin yin biki a 1 ga watan Muharram Kamar yadda Imam Maqrizi ya ambata a cikin littafin shi Al-Khitat, cewa Shi'a ne suka farar da wannan, Shi'a Ubaidiyya suka farar da wannan, cewa 1 ga watan Muharram ta koma ita ma ranar hutu, ta koma ita ma ranar biki, kamar yadda ake yin 1 ga watan Januwari, shi ma suna wannan. Da haka wannan kuskure ne duka ake. Ko a zo ana ta hani'a, ana murna da shigowar sabuwar shekarar musulunci, duk wannan ba bai dace da sunnan manzo ba sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kamata yayi mu taƙaitu akan abin da muka samu a cikin shari'ar mu, yanda magabatan mu suka ani aikata. Wannan ya kamata ya wadatar da mu, kada mu ɗibi mu kwaikwayo wasu abubuwa wanda suka ba a shari'ar mu, wannan bai kamata ba. Wannan dai shine a taƙaice. Allah ya sa mu gyara, Allah ya sa mu dace.